Zaman makoki da hukuncinsa, darasi na 7. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. السلام عليكم، عظم الله أجوركم وتقبل أعمالكم. Muna magana akan abubuwan da yake sun haramta a shigo da su a cikin zaman makoki. Mun zo abu na uku wanda Sayyid al-Qa'id yake cewa shine rashin mudarati a zaman makoki ɗin. Mun fara magana akan shi rashin mudarati, wato akwai buƙatar mutum ya iya tafiya da mutane, ya yi la'akari da waɗanne hanyoyi ne zai bi waɗanda zai iya isar da saƙo al'umma su fahimce shi, sannan kuma ya zama bai haifar da cece kuce ba, ba tare da kuma ya haifar wa da kansa matsala ba. Wannan a dunkule shine mudarati. A shafi na 92 arwaice hadisi daga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa Imam Sadiq alaihi salam daga iyayen shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce amarani rabbi bi mudaratin nasi kama amarani bi ada'il fara'id. Yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ni in tsayar da farilloli, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci ni in yi ma mutane mudarati, in iya tafiya da mutane, in iya zama da mutane, in amfanar da su ba tare da sun cutar da ni ba. Imam Rida alaihi salam, afwan, Imam Musa al-Kazim alaihi salam yake cewa la yakunu al-mu'minu mu'minan hatta yakuna fihi thalathu khisalin: sunnatun min rabbihi wa sunnatun min nabiyyihi wa sunnatun min waliyyihi. Imam Musa al-Kazim alaihi salam yake cewa mutum ba zai taɓa zama mumini ba har sai ya zama cewa ya tattara abubuwa guda uku. Ɗaya daga Allah, sunna ce daga Allah, ɗaya sunna daga manzan Allah, ɗaya sunna daga Imam mai ma'asumi. Muhallin shahir shine sunna daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda mutum ba zai zama mumini ba ma damar bai kiyaye ta ba. Imam Kazim alaihi salam yake cewa wa amma sunnatu min nabiyhi fa mudaratun nasi, fa inna Allah azza wa jalla amara nabiyahu bi mudaratin nas, qala khudh al-afwa wa amr bil urfi wa a'rid 'anil jahilina. Imam Musa Al-Kazim yake cewa sunnar da mutum yake da buƙatar ta daga manzon Allah wacce sharaɗi ta zama mumini shine iya zama da mutane. Saboda Allah azza wa jalla ya umarci manzon shi da yayi iya zama da mutane, ya amfanar da al'umma su fahimta su gane ba tare da menene ya haifar da ruɗani da saɓani ba. Yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mai khudhul afwa, ka riƙe rangwame, ka yi musu afuwa, wa amur bil urfi, ka yi umarni da kyakkyawa, wa a'rid anil jahilina, jahilai suka yi ma jahilci ka kau da kai ya zuwa gare su. Wanda a bisa ɗabi'a muka fito zaman makoki yana da wahala a irin guraren mu mutum ya fito ya koma bai haɗu da irin waɗannan jahilan ba. Rigima za a yi kalla. Imam Musa al-Kazim alaihi salam yake cewa kau da kai ake yi. In wani ya yi ma ba daidai ba ya mishi rangwame. In ma magana za ka yi mai, ka yi mai magana mai laushi da ma'arufi. Wannan shine ƙa'ida ta asasi. Saboda wannan ne zai iya sa ya fahimce ka. Ba ana cewa wasu gurare ba ba za a yi ma mutum yaren da yake ganewa ba. La, wannan hukunci ne na daban. Wani lokaci zai iya yiwuwa mutum yana da buƙatar a yi mai yaren da zai fahimta, wannan ya fita wajen ƙa'ida, hukunci ne na daban, amma asali shine ba wannan ba. Saboda haka mudarati wa mutane wani abu ne da yake wajibi ne a zaman makoki ya kasance, rashin shi haramun ne. Saboda haka duk wani zaman makokin da ya zama cewa ba mudarati a cikin shi, wannan yana nuna ba zaman makoki ba ne na shari'a. Wani abu ne da musamman ma al'ummanmu in aka yi musu mudarati, aka bi hanyoyin da suka dace, za su iya fahimtar mutane. In ka ɗauki misalin masu cika ciki, in ka zo ka ce ma mai cika ciki ba nasibe, makiya Ahlul Baita alaihi salam, mai gaba da su, wannan kada an ba mudarati kake yi ba, bai sani ba, ko kuma hanyoyin da ka bi ka sanar da shi ba su suka kyauta da dacewa ba, ko kuma dalilan da ka bashi ne bai gamsu da su ba. Amma yana da buƙatar ka yi mai bayani. Wane, masha Allah, na ji an ce ranar cika ciki an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ce eh wallahi kaga ko ai duka ya zo. Ce amma kuma na ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi kuka da kashe Imam Hussein alaihi salam tun kafin a kashe shi da bayan an kashe shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana a yanayi na damuwa da kuka, bai shace kanshi, bai taje kanshi ba, jikin shi yayi kura. Wallahi kaga tashin farko zai tambaye ka a ina kaga wannan? Eh kaga ya zo a littafi kaza, malam wane ya ce hadisin nan ingantacce ne, malam wane ya ce ya inganta, malam wane ya ce ya inganta. Ya ce ka ko ga fa ranar nan da ake cika cikin nan, lokacin nan ne fa wannan al'amarin ya auku. Tun kafin ya auku manzon Allah ya kuka har yana shashsheka, kuma bayan aukuwar shi ya bayyana da abin nan. Kaga so ya kamata da gaske ko da mun kaddara waɗannan abubuwan sun auku, amma mu yi la'akari da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Haka ai kaga wani abu ne da a hankali a hankali sai ka janyo shi ba tare da nasibanci ba, ba tare da zagi ba, ba tare da wani abu ba, kuma ba ka hana ma mutane cin abinci ba. La, ba a cikar al'umma su ci abinci ba. Mun faɗa a zaman makoki wani abu ne mai kyau a ciyar, amma ma shaƙe ciki kalla. Da wani suna za a ciyar? Da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Ahlul Bait. Shi wannan mai cika cikin bai san makiya suka kirkiri cika ciki saboda murna ba, labe da labari. Su kana da buƙatar ka yi mai mudarati. In ya fahimce ka, nurun ala nur, ka ce ba a ce kar ka ci abinci ba, la ka ci abincinka. Na farko ba buƙatar cika cikin nan, yana da matsala kaza da kaza, ƙari akan cewa wannan ranar ga abin da ya auku ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. In ma wala Allah dole sai ka yi murna, haɗa da baƙin cikin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, sai ya zama ka tattara ga baki ɗaya. Misali nake bayarwa, a hankali a hankali wata rana sai ya fara tunani, me yasa to manzon Allah ya yi baƙin ciki kuma in zo ina murna? A hankali a hankali zai zama cewa ya daina. So akwai buƙatar mudarati, wannan wajibi ne yin mudarati. Amma me fa'idar yin wannan mudarati din? Fa'ida guda biyu ce kamar yadda Sayyid al-Qa'id ya faɗa. Fa'ida ta farko shine ka samar da hanyar da al'umma za su fahimce ka. Kana so a fahimce ka ne, ba kana so kullum ka yi ta rigima da mutane ba ne. Lala, dai da gaske kai mabiya Ahlul Baiti ne alaihi musallam, kana so kowa ya hau jirgi ne a taro a tsira. Saboda haka kana da buƙatar samar da hanya da yanayi, ba kawai ka je tsakiyar kasuwa ba, abin da mutane ba shimfiɗa ba komai a yi ta rigima da kai ba, wannan ba hidimtawa kake yi ba. Kana da buƙatar ka samar da hanya da za a fahimce ka da shimfiɗa mai kyau, ba tare da kaushi ba, ba tsinuwa, ba la'ana, ba wawa ila akhiril qa'ima. La la, kana murmushinka da dariyarka ka isar da saƙon. Mutum ya yi ma ba daidai ba, ka kauda kai daga gare shi.
Wannan fa'ida ta farko. Fa'ida ta biyu, za ka rage makanka makiya, za ka rage masu cutar da kai. Wata rana za su iya cutar da kai a rayuwarka, wata rana a dukiyarka, wata rana a mutuncinka. Wajibi ne ka hana su cutar da kai. Ba aikinka shine ka tara makiya bala, akwai buƙatar ka rage su. Daga cikin hanyar ragewa ɗin shine wannan. Wannan yasa Ahlul Baiti alaihi musallam suka ce in ya zama cewa ka samu kanka a gurin da ba za su taɓa fahimtar ka ba, za a cutar da kai, akwai buƙatar ka san yadda za ka yi ta'amuli da su. Da wannan mudaratin ne na farko za ka buɗe hanyar isar da sako, na biyu za ka rage makanka makiya. Imam Ali alaihi salam yana cewa kamar yadda ya zo a shafi na 93, la tamtadihu bina inda aduwina mu'linina bi izhari hubbina fatudhallilu anfusakum. Imam Ali yake cewa kuka samu kanku a cikin makiyan da ba sa san mu, wanda ka san ka bayyana kai masoyinmu ne, za su cutar da kai. Imam Ali alaihi salam yake cewa ba buƙatar haka, karkai, karkai, ba buƙatar kai. Me za a yi? Imam Ali ya ce alaikum bis sabri was salati, haƙuri za ku yi, ba buƙatar kai. Da gaske akwai buƙatar saƙon nan ya isa, amma a samar da hanya. So ake yi ya isa a gane ba tare da kuma ka tattara ma kanka maƙiya ba, an cutar da kai, an cutar da iyalinka ba. La, cutarwa da gaske akwai lokacin da addini zai ce ka yarda a cutar da kai. Wannan kaga wasu gurare ne keɓantattu da addinin ne ba zai wanzu ba sai ka cutar da kai. So wannan zai zama cewa tsakanin ka cutu da kuma wanzuwa addinin ne, tsakanin ka cutu da addinin ya isa, ba gurin da za ka iya isar da addinin ba ba za ka cutu ba. Ina ne addini ya yadda ka bari a cutar da kai? Gurin da ba za ka iya isar da addinin ba sai ka cutu, kuma akwai buƙatar ya isa a wannan gurin. Amma gurin da za ka iya isarwa ba tare da ka cutu ba, wannan babu buƙata. A nan Asaid al-Qa'id ya kawo a wannan littafin, an kawo wani hadisi mai haɗarin gaske. In mutum ya zama cewa zai iya isar da addinin nan a gane a cikin sauƙi ba tare da ya cutu ba, amma kuma ya ƙi isar da shaƙon nan yadda mutane za su gane, nasibanci, la'anu, kufuru da tsauri da caji da wuce gona da iri, ya zama ya cutu. Wannan aikin me yayi? Imam Sadiq alaihi salam yake cewa annatiqu anna bima nakrahu ashaddu ma'unatan min al-khadi'i. Mutumin da yake magana da sunanmu yana isar da saƙon makarantarmu, amma ba ta hanyar da muka ce ya isar ba. Mun ce ya yi mudarati da mutane, ya ƙi ya yi. Imam Sadiq alaihi salam ya ce cutar da mu da wannan mutumin yake yi, aibin da wannan mutumin yake samar mu da tafiyar mu ya fi aibin da maƙiyinmu mayaudari yake samarwa. Ba taimakon Ahlul Baiti alaihi salam kake yi ba. Ahlul Baiti suna da yanda suka ce a yi ta'amuli da gogayya da al'amurra. Ka isar da sansu da ƙaunarsu da makarantarsu akan asasin mudarati. Amma ka yi caji a gurin da ba buƙata, ka samar da wasu abubuwa, wannan yana nuna cewa ɓarnar da kake musu, Imam Sadiq alaihi salam yake cewa ta fi ɓarnar da maƙiyi yake musu. Maƙiyin kowane iri suka ce, Imam Sadiq ya ce al-khadi'a, mai yaudara maƙiyin. Wannan kaga yana da buƙatar duk wani mai isar da saƙon Ahlul Baiti alaihi salam, mai wa'azi ne, a mimbari ne, a gidajen TV ne, a kafafen sadarwa ne na zamani, a ko'ina ne, yana da buƙatar ya yi ƙayyade kan shi da Wannan wasiya ɗin ta Imam Sadiq alaihi salam ko wannan zancen na Imam Sadiq alaihi salam. Akwai buƙatar ya zama aiki kake yi na taimakon Ahlul Baiti alaihi salam, ba aiki na ƙoƙarin ruguza Ahlul Baiti alaihi salam ba. Imam Sadiq yake cewa annatiqu anna bima nakrahu ashaddu ma'unatan min al-khadi'i. Mutumin da yake isar da sako da sunanmu akan hanyar da ba ma santa, ba mu yarda da ita ba, ba ita muka yi umarni da abi ba, wannan yana nuna cutar da mu da yake yafi maƙiyin mu, maƙiyan namu shi ma maƙiyin da yake mayaudari. Wannan wani abu ne da muna da buƙatar mu yi la'akari da shi. Akwai buƙatar mu samar da hanya da za mu isar da saƙon nan, kyakkyawan hanya da salo wanda za a iya fahimtar mu a matakai da saƙon nan zai iya isa, sannan kuma ba tare da ya bar baya da kura ba. Allahumma illa sai in wani guri ne da a addinancen an ce irin nan ba matsala ba ne, ba laifi ba ne mutum ya bar baya da kura ba. Abu na gaba da aka yi ishara da nuni da shi wanda yana cikin rashin iya isar da saƙo, zagi da tsinuwa. Kawai ka zo, Allah ya tsine ma wane, wane maƙiyin Allah ne, wane kaza ne, wane kaza ne, waye saka? Wannan ba addini ba ne, ba addini ba ne, ba addini ba ne. Imam Ali alaihi salam, Imam Ali alaihi salam yana cewa daga Abdullahi ibn Sharik ya ce Hijr ibn Adi da Amr ibn Hamik suna bayyana bara'a ɗinsu da tsinuwansu ga mutanen Sham. Masana sun san wane ne Hijr ibn Adi. Fa arsala ilayhima Ali alayhi salam an kuffa amma yablughuni ankuma. Imam Ali alaihi salam yake cewa wannan tsinuwa, shammata, mambaranta ga wane wawa ila akirin ka'ima. Imam Ali alaihi salam ya ce ku bar su, wannan abin da ya isa mini cewa kuna yi ba buƙatar shi. Fa'atiyaku faqala, sai Hijr da Am suka zo mai Imam Ali alaihi salam suka ce ya amiral mu'minin, alasna muhaqqiyin, ba mu ne akan gaskiya ba? Manzon Allah bai ce inni tarikum fikum afaqalaini ba? Manzon Allah bai ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu ba? Manzon Allah bai ce Ali ma alhaq wal haqq ma Ali ba? Manzon Allah bai ce ana madinatul ilmi wa aliyun babuha ba? Suka ce mai Imam Ali ba mu ne masu gaskiya ba? Qala bala, ya ce ku kuke akan daidai. Qala awalaysu mubtilina, ba su tashi akan tafarki ba, ba su yi riko da abin da manzon Allah ya ce na inni tarikum ba, ba su hau jirganya annabi Nuhu ba. Qala bala, Imam Ali alaihi salam ya ce haka ne. Qala falima mana'atana an shatmihim, me yasa zaka hana mu mu shammace su, mu zage su? Yasa zaka hana mu tsinuwa? Qala karihtu lakum an takunu la'anina shattamina. Imam Ali ya ce ba na so ku zama masu tsinuwa da masu zagi. Yashhaduna wa yatabarra'una, bana so ku kasance haka. Walakin ya nake so ku zama, lawasattum masawi'a a amalihim, ku sifanta munanan ayyukan da suke yi. Faqultum min siratihim kaza wa kaza, ku ci ba kwa ganin ku suna kaza suna kaza, ashe kazan nan bai tabbata addini ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba addini ba ne. Wa min amalihim kaza wa kaza, kuma aikinsu shine kaza da kaza. Kana aswaba fil qawl, Imam Ali alaihi salam ya ce wannan yafi zama sawaba a zance. Wa ablagha fil uzri, yafi kai matuƙa a gurin yanke ma mutane uzuri. Wa qultum makana la'anikum iyyahum wa bara'atukum minhum, maimakon ku rinka tsine musu kuna kun barranta daga gare su, ku ce Allahumma haqqin dima'ana, Allah ka kiyaye jinananmu, Wa dima'ahum, ka kiyaye jinanansu. Wa aslah zata bainina wa bainihim, Allah ka gyara a tsakaninmu. Wa hadihim min dalalatihim, ka shiryar da su. Hatta ya'rifa al-haqqa minhum man jahilahu, saboda wanda yake jahili ne bai sani ba ya gano gaskiya. Wayar awi anil ghayyi wal udwani man lahija bihi, ya zama cewa wanda shi kuma yake so ya cutar, ya zama cewa kun yanke mishi uzuri. Kana hadha ahabba ilayya lakum, wannan shine abin da nake so. Amma wannan yasa lazimi ne duk wani abu da ka san al'ummar da kake rayuwa a cikin su suna ƙaddasa su, suna girmama shi, baka buƙatar ka zage shi, ka shammace wannan abin nasu, ka wulaƙanta wannan al'amarin, ka tsine mishi. Wannan ya saba ma mudarati. Lazimi ne, lazimi ne. Muhimmi shine muna so a zaman makokin nan mu tsira, mu tsiratar da wani. Saboda haka wajibi ne ya zama cewa mun yi mudarati. Abu na gaba da yake shiga a cikin wannan abin gan mudarati din, a Sayyid al-Qa'id ya kawo tabligi ba da baki ba. Wani lokaci baka buƙatar ka buɗe bakinka ka yi magana. La, akwai buƙatar mutane su yi mu'amala da kai, mu'amala su ga mu'amala mai kyau, su yi zance da kai. In ma za a ce matsalar ka, a ce matsalar shi kawai dan shi'a ne. Wannan abin da Ahlul Baiti alaihi wassalam suke buƙata. Ba an baka amana baka cinye, in an baka aure ka zalunci mace, in mace ce ta zalunci miji din, a cikin unguwa a yi ta rigima da kai, in ana neman marasa aikin yi kai ne kafi kowa cin bashi, wa ila akhir alqa'ima. Duk ba buƙatar wannan. Ana da buƙatar duk wani abu da zai nuna cewa kai kammalalle ne kai. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa kunu du'atan linnasi bi ghairi alsinatikum. Ku kira mutane amma ka ba da baki ba, ba a ce kar ku yi na baki ba, na baki ku yi, amma kuma ana so ya zama kana kira ba da harshenka ba. Liyarau minkum alwara'a, su ga taka tsantsan, wal ijtihada, a ga ƙoƙari a gurinka, wasalata, a ganka kana kiyaye sallah, kana sallah kamar ra'aytumuni usalli, wal khaira, su ga alkhairi a gurinka, fa inna zalika da'iya. Imam Ali ya ce wannan isar da sako kake. Kaga wanda ba zai iya shiga yi bincike ya gano ba sai ya ɗauki wannan saƙon nan, kowa zai iya ya taka tsantsan, a gan shi da ƙoƙari gurin neman halaliya shine gaba, gurin warware ma mutane al'umma shine gaba. Wannan baka da buƙatar ka ce mutane abin da kake yi daidai ne, la, baka buƙata. Wallahi maulana, ana mu'amala da kai ba a jin daɗin ka shekara 1000 kana wa'azi, wani zai ce da Allah ku ƙyale shi da Allah, duk ƙarya yake yi da Allah, wannan nan wani fa ya cuce ni fa. So wannan wani abu ne da ana da buƙatar a zaman makoki mu shigo da shi ya zama jikinmu. Wani abin da yake da alaƙa da wannan, akwai abubuwa masu yawa da ya kamata a ce na faɗa dangane da wannan. La kawai na faɗa takaitawa nake yi, saboda haka za mu tsaya a nan. Lazimi ne a zaman makoki khulasa mu yi wa mutane mudarati. Mudaratin nan yana nuna mu iya tafiya da su, mu isan musu da saƙo su gane ba tare da mun bari sun cutar da mu ba. Allahumma illa sai in wani guri ne da bayan da za a yi a isar da saƙon nan ba tare da an cuci mutum, an cutar da mutum ba, kuma isar da saƙon a wannan gurin shine ya zama lazimi akan cutarwa. Wannan kaga ƙa'ida tana hukunta cewa bayan da mutum zai yi, amma ma damar akwai hanyar da mutum zai isar da shi ba tare da an cutar da shi ba, shine Ahlul Baiti alaihimus salam suke nema. Kuma in ya zama guri ne da zai iya isarwa ba a cutar da shi ba, kuma mutane su fahimta, ya ƙi mutane su fahimta, yana wa Ahlul Baiti alaihimus salam saddu an sabilillah ne. Ko zai iya isar da shi ba tare da an cuce shi ba, ya bari aka cuce shi, shi ma yana wa Ahlul Baiti alaihimus salam saddu an sabilillah ne. Kowannen su yana da matsala.
Za mu takaita a nan, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin masoya Ahlul Bait alaihi salam na hakika, ya warware mana dukkan matsalolin mu, ya muna garkuwa da garkuwarsa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.